Mai kulla ma masu addini sharri, Allah ka tona mai asiri. Da irin wannan gwagwarmaya kuma tana can Bauchi. Don haka in an kamace ka ka ji wuya kana ahlus sunna, kakka yi komi, hanga Bauchi ɗaya ka gani. A daka yau, a daka gobe, kuma wallahi ka ga Malam Idris ya shanye kyam. Ahlus sunna wal jama'a kenan. Muna roƙon Allah ya tsare shi daga makircin masu makirci. Duk abin da aka kulla, Allah ya mai da masu kulla shi. Allah ka sa Ƙauran Bauchi yana raye, yana ji, yana gani, yana biɗar mulki, mulki ya kubce mai. Allah ka gwada mana shi yana biya garka garka, mutane na kora tai. Wanda ya sa masu addini gaba, Allah ka sa shi gaba. Wannan shine ka'ida ta ahlus sunna. Wallahi mu muna tare da Malam Idris 100%, ba wai 80 ba, 100%. Kuma wannan magana kar ku ɗauka, wallahi duk abin da ya samu Malam Idris ba wanda muke tuhuma in ba gwamnan Bauchi ba, saboda ƙara'in sun nuna akwai lauje cikin naɗi. Yanzu tsakaninku da Allah, gwamnan Bauchi suna da dama, suna da iko na tura ma'aikata sama da 200 gidan Malam Idris, sun ka bari ana kashe mutane arewacin Najeriya? Sun ka bari ana? Don Allah, me ya kamata a yi? Ashe irin waɗannan jami'an tsaro ba cikin daji ya kamata a kai su ba. Ina gwamnan Bauchi ya bar waɗannan jami'an tsaro aka taru mutane hanyar Bauchi ana ɗauke su ana biyan kuɗin fansa? Muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya mai sai tarihi, Allah ya isan mu addini da masu addini. Mala ce addawa wal bayyina. Wato abin da ya kamata ku sani, duk sadda kun ga ana wa masu addini ƙarya da ƙazahi da makirci da munahuci, to ɗaukakar addinin ce Allah.